Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna In Bani, wanda Maman Shakur ta rubuta mana. Ni kuma Maman Hanifa nake ƙoƙarin kawo muku shi, nake son ƙara tunasar da ku da ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, ga wanda ya kasance baƙo ne ko baƙuwa zai riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa ku ci gaba da sauraro lafiya. In Bani kashi na 31. Tsabagen tashin hankali ya sanya ƙwalla sosai suka cika mashi ido saboda ganin da gaske mami take yi. Yana jin ta ta shige ɗakinta ta murza makulli. Ya sa ya yi ɗakin Abid da gudu. Buɗe ƙofar ya shiga, ya faɗa kan gadon, faɗawa jikin Abid da ke bacci yayi. Ya sakin mai kuka a hankali cikin tsananin tashin hankali yana jijjiga shi. A ruɗe Abid ya buɗe idon shi jin mutum na kuka a hankali a jikin shi. Hannun shi ya miƙa ya laluba ya kunna bedside lamp ɗin. Ya ɗan ware ido kaɗan, ganin Abid ne. Da sauri ya janye jikin shi yana ɗaga shi. Ya jinginar da bayan shi da gado a ɗan tsorace ya ce, "Menene, Adil?" Shiru Adil ya yi, ya ma kasa ba shi amsa sosai, sai ƙoƙarin hana kanshi kukan da yake yi yake, amma ya kasa. Duk in ya tuna kalmar mami, ba za ta ƙara ganin ta ba, za ka ƙara ganin ta ba. Ka aiko min da takardarta gobe da safe. Na ƙara tunzura yana ƙara tunzura kukan shi. Yadda yake ma kukan ba ƙaramin ba ma Abid tsoro yayi ba, sai abin ya mai kamar rashin lafiyan shi ne ya dawo. Da sauri ya sa hannun shi ya shiga tattaɓa wuyan shi, a ruɗe ya ce, "What is it, deal? What is the matter? Menene? Are you sick? Baka da lafiya ne?" Maƙe mai kafaɗa Adil yayi yana kuka sosai. Riƙe shi Abid ya duk ya ruɗe ya ce, "Then what is it? Why are you crying? Did anything happen to Hamida? Where is she? Ba ku tafi part ɗinku ba?" Kasa shiru yayi sosai, kuka ke cinsa. Abinda mami ta yi mai na ɗaga mai hankali, yana mai ciwo a rai sosai, a hakan yasa ya ci gaba da kuka. Jijjiga shi Abid ya ce, "Wai menene, Adil, eh? Kashe ni za ka yi? Tell me what is wrong with you?" Jin kalaman kashe ni yasa ya rage kukan da yake yi. Ya girgiza ma Abid kai. Ya girgiza ma Abid ɗin kai, hannu Abid ya sa ya share hawayen kan fuskar nashi ya ce, "Tell me, menene?" A hankali cike da damuwa sosai ya ce, "Mami ta ce ba zan ƙara ganin Hamida ba, kuma wai na kai mata takardar sakin Hamida gobe da safe." Ya ƙarshe maganar wasu sabbin hawaye na sakowa daga idanuwan shi. Cike da tsoro Abid ya kalle shi ya ce, "What are you saying? Da gaske kake? Kamar ya sakin Hamida? Kamar ya ba za ka ƙara ganin ta ba? Mami ta ce haka? Ina mamu?" Share hawayen da suka sake zubo mai yayi ce, "Room, ta ma locking door." Sauka daga kan gadon Abid yayi da sauri, ran shi a ɓace, dan ya tsani ya ga Adil na kuka. Adil na son Hamida sosai. Why is mommy saying all this again? Jallabiyar shi da ke kan kujera ya ɗauka ya zura akan gajeren wandon da ke jikinsa. Ya buɗe ƙofa ya fita daga ɗakin, ya hanyar ɗakin mami. A bakin ƙofa ya tsaya ya yi knocking. A hankali mami da idawar sallar ta kenan ta shafa'i da wuturi. Don tuni Hamida ta yi bacci. A hankali ta ce, "Who is there?" A natse Abi ta ce, "It's me, Mami, I want to see you." Tashi daga kan dardumar ta yi riƙe da carbi. Ta yi wurin ƙofar, buɗe ƙofar ta yi. Ta ɗaura fuska tana kallon Abid. Hannunta Abid ya ja don bai san Hamidar ta ji maganganunsu. Dining ya kai ta ya tsaya kamar zai yi kuka ce, "Mami, me yasa kika karɓan ma Adil matar shi? Gashi can yana kuka a ɗaki." A ranar shi mami ta ce, "Ba kuka ba, eh na jini. Me ruwa na? Dama abinda yasa ka taso ni daga kan darduma kenan? Kai mai ɗan uwa ko? Na ga dai a gaban ka ya ce baya son yarinyar nan. Ya ce wannan ce zai aura, ta yaya?" Abid, look, Hamida is just 19 to start going through wahalar zama da mijin da baya son ta. Su kawunku da kowa sun san maganan. Adil ya riga ya gama ganin Hamida. I over Baffa ma ya ce zai turo ka kanwar mamarta.
Nan da jibi ta zo ta wuce da ita. Ni dai ka ce mai ya aiko min da takardar ta gobe da safe, abinda ba son ta yake ba mai tona kuka. Da sauri Abi cike da damuwa ya ce, "Wallahi, wallahi mami, Dil na son matar shi, yana mugun son ta mami. I can see it in his eyes. In kika raba shi da ita, something can happen to him. Please mami, ki yi haƙuri, ya yi kuskure, please ki yi haƙuri. Give him matar shi, bai daɗe da warkewa ba. He needs her more, he needs her more than ever. Yanzu is the time da ya za su yi bonding and be more connected than ever. Please mami, no, don't run it for him over the silly stuff da ya ce out of ignorance." Juya mamin ta yi za ta wuce ta ce, Kai kuma ka san wannan maganar farko sarki ke ɗauka. Ya ce baya son ta, so be it. We are not begging him to stay with her. Ka ce mai ya kawo min takardar ta gobe. Idan ya san yana son ta, da bai faɗa a bainar jama'a cewa baya son ta ba. Yarinyar da ta zauna da shi tun bai san kanshi ba." Da sauri Abid ya riƙe ta cikin mugun mamaki knew halin mami, don ya san mami na mugun son Adil. Anything da yake so take mai. Ya ce, "Mami, Adil ne fa." "Adil ɗinki?" A hankali ta ce, "And so you think sabida ku yarana ne za ku iya yin anyhow da woman na barku? No, no, no. Inda na haifi mace, ba zan taɓa san wani namiji ya ci ma 'yata mutunci ya wulaƙanta ta ba. Baya son ta, ya bar min daughter, ya je ya nemi wanda yake so ya aura. Ya aiko min da takardarta." Faɗawa jikinta Abid yayi, ya rungume ta yana girgiza mata kai. Da sauri hawaye na taruwa a idanun shi. Ƙirjin shi na bugawa gamgam, murya can ƙasa ya ce, "Mami, please, kar ki raba brother na da matar shi. He loves her way too much. We are sorry mami, please." Daga shi daga jikinta ta yi tana wani irin kallon ƙirjin shi. A hankali ta ɗaura hannunta akan ƙirjin shi ta kallai ta ce, "Son, are you okay? Why is your heart beating like this?" Ture hannunta ya da sauri ya ce, "Tsoro nake ji, ban son wani abu ya samu Adil. He is really sorry about his act. Ya ma ba ma Hamida haƙuri fa." Gyaɗa mai kai mamin ta yi, still tana kallon ƙirjin shi. Haka nan ta ji kamar bai da lafiya, jikin ta yi sanyi. Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Je ka kwanta, yanzu dare ya yi, we will talk tomorrow." Zai mata magana ta ɗaga mai hannu cike da ɗaure fuska ta ce, "I said ka je ka kwanta and stop being scaring, your heart is not beating normal. Babu abin da zai faru, go and sleep, okay? We'll talk to both of you gobe da safe." Gyaɗa mata kai yayi a hankali ta wuce ta shige. Juyawa ya koma ɗakin su Adil ɗin da ke tsaye gefen ƙofa ya kalla, idanun shi sun yi jajir. Yana ganin shi ka san ya ji maganganun su da mami. Da gudu ya faɗa kan gado ya saki kuka, ya runguma filo kamar ya kurma ihu yake ji, abin ya mai ciwo kamar ya yi hauka. Zama Abid ya gefen shi ya faɗa ya dafa shi, looking at yanda Adil ke kuka sai ya ji ya ƙara ya karaya, ya ma ba ma kanshi. He is so proud of himself da ya ma brother shi sacrifice ɗin love ɗin Hamida. Don Adil na son Hamida sosai over. Ya san ko ranan ya yi mugun daurewa ne da ya ce zai sakar mai ita ya aura, ba don komai ba sai don soyayyar jini da suke sharing strong one. Shafa kan shi yayi ya ce, "It's okay Dil, we will go and talk to mommy tomorrow, kaji? Stop crying, kar ciwo ya kama ka." Abid ya magana yana kwanciya gefen shi, ya rungume shi a ta kwance, ya cusa fuskar shi a wuyan shi ya mai whispering, "It's okay." Gyaɗa mai kai Adil ya ma kasa magana sai shishshekan kuka yake. A haka bacci ya awon gaba da dukkan su da ƙyar. Da asuba da ƙyar daga shi har Adil ɗin suka farka, shi ma sabida knocking ƙofar su da mami ta yi ne suka tashi. Kan Adil kamar zai faɗi saboda ciwo, idanun shi har kumbura sai da suka yi tsabagen kuka. Alwala ya ɗauro ya fito. Abid da ke ta kallon shi ya ɗauro alwala shi ma suka fita a falo. Suka mami tana ƙoƙarin ɗaukar Hisnul Muslim ɗinta da ke gaban TV. Turo baki Adil ya yi, ya ɗaure fuska ya fita daga ɗakin. Shi a dole fushi yake, Abid kuma.
Can ƙasa maƙoshi ya ce, "Good morning, Mami." Ya wuce ya fita daga ɗakin. Taɓa baki mamin ta yi ta ce, "Rubabbun yara kansu ɗaya. Ni za ku haɗe makai? Ai sai ku yi ku gama. Ko riga kun shigo hannuna, shi kuma mai shegen zuciyar da kanshi zai kawo kanshi, ba dai ni ba. Mu zuba yara, ha ha." Mami ta faɗa tana murmushi sosai, tana jin wani irin son yaran nata a rai. Ɗaki ta koma akan darduma ta sami Hamida har ta idar tana azkar. Murmushi ta ma mami, ta dukar da kanta ƙasa ta ce, "Ina kwana, mami na?" Ƙarasuwa mami ta yi ta zauna gefenta ta ce, "Lafiya lau, daughter. Jiya kafin na je na zo har kin yi bacci. An jima akwai wani magani da na sa maid ta taho miki da shi, zaki sha." Murmushi ta yi ta saukar da kanta ƙasa ta ce, "To, mami." Shiru mami ta yi, suka ci gaba da azkar ɗinsu sai da gari ya waye sannan suka tashi. Hamida ta kalle ta ta ce, "Mami, zan haɗa breakfast." Girgiza mata kai mami ta yi ta ce, "A'a, ban so ki aikin komi, masu aikin za su yi mana. Ko ma baccin safe abinki. Bari na je na faɗa musu me za su haɗa na breakfast ɗin." Gyaɗa ma mami kai ta yi, mami ta wuce ta fita. Ɗakin ta shiga gyarawa, tana gamawa ta wuce bayi ta wanke bayan ta, sannan ta fito ta dawo ta zauna, wayar ta ta ɗauka ta shiga danne danne. Duk motsin da ta ji sai ta kalli ƙofa, so kawai take ta ga Adil ko ina ya je oho, da bata gan shi ba tun jiya. Zama mami ta yi a falo bayan ta fito daga kicin ɗin, ta gida ta da kujera tana jan casbi. Buɗe ƙofar da aka yi yasa ta ɗago kai ta kalli ƙofar. Adil ne ya shigo da kumburarren idanun shi, ya ɗaure fuska, murya ciki cike ce, "Good morning, mami." Ya yi hanyar ɗakin su yana kumbure kumbure, shi a dole fushi yake da mami ta ƙwace mai mata. "Haba mami." Ta kama ta ce, "Au, haka ne za ka ci gidanku kuwa a hannuna, miskilin banza da wofi. Shiga ciki, ni dai ka fito min da takardar ta yaro." Bugo ƙofar ɗakin su yayi kamar zai ɓalla ƙofar. Mami ta ɗaga murya ta ce, "Ka cire ƙofar tunda shi ya maka laifi, mai zuciyan kuturu." Daidai nan Abid ya shigo, shi ma fuskar shi ba yabo ba fallasa, a hankali ce, "Good morning, mami." Yayi magana yana yin hanyar ɗakin su. Da harara mami ta bi shi ta ce, "Au, ni za ku haɗe makai? A je a haka." Ƙofa ta ta ci gaba da jan casbinta. Maid na gamawa haɗa breakfast ta kawo dining ta jera. Ta zo ta sami mami ta ce, "An gama ma, sannu da aiki. Jeki kirawo min twins zo mi breakfast." Hanyar ɗakin su ta yi ta knocking ta shiga. Bata wani jima ba ta fito, ta zo ta sami mamin kan kujera ta ce, "Sun ce sun ƙoshi ma." Kwafa mami ce ta ce, "Kansu ake ji." Ta tashi ta yi dining ta haɗa ma Hamida nata, ta yi tsaf a tire, ta ɗauka ta yi bedroom ɗinta da shi. Buɗe ƙofa ta yanda ta ga ɗakin tsaf tsaf yana ƙyalli yana ƙamshi, yasa ta ji ta ƙara son Hamida. Tashi Hamidan ta yi ta karɓi abincin ta ce, "Sannu da aiki, mami." "Yawwa daughter na, yi breakfast." Gyaɗa ma mami kai ta yi, mami ta wuce ta fita daga ɗakin. Ko da rana ƙin cin abincin suka yi da mami ta sa aka kai musu, sai dai maid ɗin ta dawo da shi, sai abin ya dame ta. Ta san Adil dama is very stubborn, ga shegen zuciya tun yana yaro, ga shegen kafiya kamar maye, ga shi kansu a haɗe. Inda a ce Abid ma ya yi supporting ɗinta da abin ya zo mata da sauƙi, amma ya goyi bayan ɗan uwan shi, sun haɗe kai, shegun yara. Ko da suka dawo daga masallaci sallar isha'i, ganin sun ƙi cin abincin yasa ta tashi dai ɗakin su ta tashi dai ta tafi ɗakin su dan ta da ta damu ainin kar wani ciwo ya kama mata su. Babu kayan ƙwalama a ɗakin su balle ta ce shi za su ci. Dukkaninsu sun kwanta warwas a kan gado. Ta gansu abin maganin ban tausayi, wani ban dariya, sun kwanta sun yi zuru zuru kamar masu zaman makoki. Kana ganin su ka san yunwa ta yi musu lilis. Ta daka 'yan banzan, barin ma Adil da bai da juriyan yunwa dama ko kaɗan, leɓen shi har bushewa suka yi. Duk sun kife ciki akan gado sun yi shiru ko uffam ba su cewa. Idanun Adil sun kumbura, har lokacin lips ɗin shi sun yi pink sosai kamar mai mura, sun bushe. Dariyar da ke cinta ta haɗiye, ta mai da ƙofar ta rufe, ta ƙaraso cikin ɗakin. Duk tashi suka yi zaune suna kallon ta. Adil ya daure fuska ya rungume hannun shi a ƙirji yana turo baki.
Ƙarasawa ta yi ta inda Adil yake zaune a kan gado, ta tsaya mai aka. Ta ce, "Kar Allah ya sa ku ci abincin cikin ku yara, cikin wane ne kuka, cikin wane ne ke kuka, naku ba nawa ba. Yauwa, kai kuma wurinka na zo." Ta yi magana tana nuna Adil da yatsa. Hannu ta miƙa mai ta ce, "Ina takardar? Tun safe nake jiran ka fa ka kawo min. Ƙanwar mamarta gobe za ta zo ta tafi da ita can Najeriya."
Oya, ba ni takardan ta, Adil. Rawa zuciyan Adil ya fara, ya ma kasa magana, sai ma ƙara ƙanƙame hannun shi da yayi folding a ƙirji yayi. Hakan ya sa mami ta kakkalli ɗakin, wani ƙaramin memo da biro da ta gani kusa da bedside lamp yasa da sauri ta ƙarasa ta ɗauko, ta dawo ta buɗe memo, ta cire kan biron, ta miƙa ma Adil ɗin ta ce, "Oya, oya, ungo, karɓa ka rubuta min, ban son ɓata lokaci." Zaro ido Abid ya zaman kamar zai kuka zai yi magana, mamin ta ɗaga mai hannu alamun ya mata shiru. Ta bubbuga memo da biron akan hannun shi da ya rungume a ƙirji ta ce, "Ba da kai nake magana ba, na ce ungo ka rubuta ko karɓa karɓa." Ɗago kai yayi a hankali ya kalli mamin, idanun nan sun yi jajir sun cika da ƙwalla. Daure fuska ta yi ba tare da ta bari ya gano anything a idanunta ba. Ta ce, "Karɓa ka rubuta mini, ba kallo na ce kai ba." Wani irin kuka Adil ya sakin mata, ya karɓi memo da biron ya cillar ya faɗa jikin mami, ta rungume ya faɗa jikin mami, ya rungume ta cikinta, ya rungume cikinta yana kuka sosai ya ce, "Mami, I'm sorry, please, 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 mami, ba na so na sake ta. I love Hamida, my wife. Dan Allah kar ku raba ni da ita. I'm so sorry and I have told her sorry. I have apologized ko bit. Ina son ta, kin ji mami? Please, in na rabu da ita zan mutu ne. Please mami." Na ya fashe da kuka sosai kamar ƙaramin yaro a jikin mamin. Tahowa shi ma Abid ya haɗa da Adil da mamin, duk ya rungume kamar zai yi kukan ya ce, "Please mami, Dil has been crying tun jiya, please ki bashi matar shi don Allah." Sosai ta ji sun bata tausayi, hakan ya sa ta ce, "Ba fushi ya dinga yi da ni ba, yana turo min baki ne mun magana ciki ciki, shi mai zuciya ba zuciyar sai ta bashi Hamida mu gani." Kasa magana Adil ya yi sai ma kukan da yake. Abi ya ce, "No mami, ba fushi yake da ke ba, ke ma kin san haka Adil yake tun yana yaro, idan abu ya bata mishi rai. Please mami, we are sorry, kar ki bari a raba shi da Hamida, please ki bashi matar shi, wallahi yana son ta sosai." A hankali Adil shi ma cikin kuka sosai ce, "I'm sorry mami, ba zan ƙara ba." Shiru mami ta ɗan yi dan sun bata tausayi, ajiyan zuciya ta ɗan sauke a hankali ta ce, "Shikenan, naji, apology accepted, na haƙura." Rungume ta suka yi dukansu cike da murna, ita ma murmushin ta ta ɗago ta ɗaga su daga jikinta ta zauna kan gadon. Rungume ta Adil ya sake yi, kan shi akan cinyarta, shi kuma Abid ya ɗora kan shi akan kafaɗarta. A hankali ta shashafa kansu, murya can ƙasa a natse ta ce, "Dear sons, duk da kasancewa ku maza, dole ne na tarbiyyantar da ku, bana bar ku a haka ba, na zuba muku ido ku yi yadda kuka ga dama da rayuwa ba. Ku maza ne, ku leaders ne, dole mata su yi rayuwa a ƙarƙashin ku. Za ku yi aure, za ku hayayyafa, ko me za ku haifi mata, kuma za ku haifi mata." Adil ta kira sunan Adil cike da seriousness. A hankali ya ce, "Na'am mami na." Kan shi ta shafa ta ce, "It was so wrong of you kai disrespecting matarka a gaban kowa haka. Listen to me, ko da a ce baka gane ta bane, dan na ji na kuma yarda, but still bai kamata kai ma mace abin da kai mata ba. Ba a wulaƙanta mata, barin ma innocent mutum da bai ji bai gani bai kuma san me ya maka ba, ka ce ka tsane shi, me za ka yi da shi? Wannan abin duk kalaman nan ba su dace ba. So da ƙi duk Allah ne ke sawa. Ana so a bayyana so, ƙi kuma so ake a ɓoye shi. Babu zuciyar da ke jin daɗi idan wane ko wance ta tashi gatse ta ce mai wane na tsane ka ko na tsane ki, ba tare da ya ma komai ba, ba tare da ya ma wani ƙwaƙƙwaran laifi ba. Ana so a ɓoye ƙi ne saboda ki Ƙi kan zama so wata rana, wanda shine abin da ke faruwa da kai a yanzu. Ka ce ka tsane ta, kai tsaye Adil, ka ce ka tsane ta, me za ka yi da ita? Sai gashi within some few days, just few days, tsanar ya rikida ya koma so, so mai ƙarfi. Ka ga ikon Allah ko? Kalamanka ne suka ja maka wannan hawayen da ka zubar tun daga jiya. Shi yasa ake so a kiyaye harshe, don harshe kan jefa mutum ga halaka. Sannan Hamida taimaka komai, duk duniyar nan ba za ka sake samun mace kamar ta ba da ka tashi. Tun da dai mu iyayenka mun saka ka gaba, muka ce ma matarka ce, da ko babu komi da ka ji labarin sai ka mata godiya. Ko da kam baka son ta, sai ka bar ma zuranka. Za ka iya samu na ni da ni kaɗai a ɗaki, ka gaya min baka son ta, sai na baka shawarwari kan yadda za ka bi lamarin. Banda ya mace, but I must to protect any girl's dignity and values. Respect, respect. Idan ka ce you should respect your woman, ba ana nufin gari ya waye ka je kana gaida ta ba ko ka dawo kaman ƙaninta ba ne. A'a, ana nufin ka kula da ita, ka ba ta haƙƙinta, ka kare mutuncinta, sannan ka bi da ita yanda ta dace. Ya zamto kalaman da zai fito daga bakinka ka faɗa mata kalamai ne masu daɗi, masu taushi, masu sanyaya rai, ba harshe, ba harsh and bitter words ba. This is all what respecting a woman is all about, dear sons. Ina son ku zamanto mazajen da matayenku za su dinga alfahari da ku a duk inda suke, ba wa'yanda matayenku za su dinga kuka da ku ba. Caring and sweet husband, ba nagging and bitter husband ba. Generous and outstanding supportive husband, ba stingy and ignorant husband ba. Ku zama mazaje masu tsoron Allah da kiyaye haƙƙin matayenku a kanku. Allah ya maku albarka. Tomorrow za ta dawo ɗakinta, kaji? Ba ma ta san what is happening ba. Even thought na san tana so ta tambaye ni kai, but kunya ya hana ta. Murmushi duk suka yi. Ta ɗaga su daga jikinta, ta miƙe tsaye ta ce, "Mu je ku ci abinci." Binta suka yi ta yi dining. Abincin ta zuba a plate da kanta ta dinga feeding ɗinsu. What a family!
To, masu sauraro, duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda za a ƙare. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wuni lafiya.